Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce zan yi posting, na ce ina cikin tashin hankali, ina cikin damuwa, na ce zan yi video, zan yi posting akan tashin hankalin da na shiga yau. Na gani, na ji abin tashin hankali. Wanda dalilin da ya sa kenan nake son in yi video nan, domin in yi wa iyaye mata faɗa, in ja musu kunne, in ja wa iyaye mata faɗa, kunne. Wallahi, wallahi, mu da muke da 'ya'ya mata, mu san me muke yi. Mu da muke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun ɗaura ɗamara, sai mun haɗa da roƙon Allah da neman kariya ga 'ya'yanmu. Wallahi, wallahi, na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. Da aka kawo ta gidana 'yar shekara 7 ɗin nan, to akwai wata mata, ita ma ta kawo yaranta gidana. Sai suka zo suna wasa, aka ba su abinci su ci, suna wasa. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗayan tana cewa ita ɗaya wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, "Ke, wallahi ki zo nan, Allah zan miki sucking." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke, zo nan, me kike faɗi? Me, ina kika san wannan magana, a ina kika jiyo shi?" Kawai sai aka sa ta a gaba, aka danna video, aka yi mata recording. Bana nan, sai da na dawo. Ana danna mata video, ana mata recording, sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa, ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, a government hospital, a government school ne wannan abin yake faruwa. A government school, government school, na san makarantar. Ya mai girma gwamnan Kano, zan iya kai Commissioner of Education makarantar, a je a zauna a yi bincike, a yi tuhuma, a ga abin da ya dace, abin da ya kamata a yi. Ya mai girma gwamnan Kano, wallahi, wallahi, wannan abin a government school ne, yara ƙanana 'yan shekara 7, 'yan shekara 7, shekara 10, shekara 8, ƙungiya suka buɗe na lesbian, suke lesbian a tsakaninsu. Yayya tana yi wa ƙanwa, ƙanwa tana yi wa ƙanwa. Ita yarinya 'yar shekara 7 ɗin nan tana tare da ni. Duk abin da kuke so, duk information ɗin da kuke, zan ba ku ita, dan na ajiye ta, na riƙe ta. Zan ba ku duk wannan information ɗin. Ta ce, ta introduce ɗinta ga abin. Na ce mata, to mata nawa ne a ƙungiyar su suka taɓa mata irin private part ɗinta? Ta ce wallahi ba za ta iya kirgawa ba. Ta ce ba za ta iya ƙirga mata nawa ne suka taɓa lalata da ita ba. 'Yar shekara 7, kar ku zata ko ƙarya nake yi. Sannan kuma sai ta ce akwai wani yaro a aji 6, maza biyu a aji 6, shi ma yara maza biyu da aji 6 su suke nema yake suke turn a kan su, yayi da wannan, yayi da wancan, yayi da wannan da ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Wannan abin dalilin da ya sake da muke magana, muke cewa it's very important iyaye mata ku dinga irin time to time kuna zauna da 'ya'yanku, kuna duba private parts ɗinsu, kuna duba ya yanayin growth na jikinsu yake. Na san yarinyar nan marainiya ce, marainiya ce, ba ta da wanda zai iya mata wannan abin, wanda zai iya duba ta. Amma sauran yara suna da iyayensu, sauran yara suna da iyayensu. Ƙungiya suka buɗe na lesbianism, 'ya'yan shekara 7, 8, 9, shekara 10, ƙungiya suke da shi na lesbian. Ya mai girma gwamnan Kano, ku taimaka mana, ku taimaka mu yaƙi nan tare, mu yaƙin ladan nan tare. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya fitowa in ce gashi na ba ka a zo ko makarantar ta ko ina son in ci zarafin su ne ko wani abu ne, amma a makaranta abin nan yake faruwa. Yara a makarantar suke haɗuwa, kuma a makarantar gwamnati ne. Ya mai girma gwamnan Kano, ina roƙonka, Dr. Abba Kabir, dan Allah dan Annabi, kai uba ne, kai mai tausayi ne, kai mai jin kai al'umma ne, kai mai son Kanawa ne. Kanawa kuma suna son ka, suna ƙaunan ka. Kanawa suna alfahari da kai. Ka taimaka a kawo ƙarshen wannan abu. In Daurawa za a haɗa ni da ne, in Daurawa za a haɗa ni da ne, in ya za a yi a tafi makaranta a jiha za kula wannan yaran, in horo za a yi musu ne, in ma me za a yi musu, in consultation ne, a taimaka wa yaran nan, because wannan abin da suke yi ba su san ciwon kansu ba.
Ba su san ciwon kansu ba, ko da ma suna yi, su ba su san haibun shi ba. Yayin da na zo ina gaya mata cewa tsutsa zai fara fitowa ta gabanta, za ta mutu nan da ba da daɗewa ba, wannan abu ta kama kuka, ta kama ihu. Kun ga kuwa bata sani ba, bata san ciwon kanta ba. Na shiga tashi hankali, na ce ni kaɗai ba zan iya jin wannan abun ba. In na ji wannan abun na ja baki na, na yi shiru, ban yi wa al'ummar musulmai adalci ba, ban yi wa wanda 'ya'yansu yanzu abun bai shafe su ba, ba musu adalci ba. Dole ne in faɗa, ku zauna da 'ya'yanku, ku tambaye su a makaranta wa ke musu abin da bai kamata ba. It's very important ku dinga zama da yara. Ku yi haƙuri, ba ni da lafiya ne, ba isasshen lafiya ne da ni ba. An ce muka in yi kuka da yawa, ka in yi dariya da yawa, komai sai na yi shi sai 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 sai. Iyaye, it's very very important in yaran ku suka dawo daga makaranta, it's not all about na ka zo a aji, na nawa ka zo, maki guda na aka ci. It's very important ku zo na da 'ya'yanku mata da maza, ku dinga tuntuban su wa ke musu abin da bai kamata a makaranta ba, wa ke taba su inda bai kamata ba. Yawanci mutane mu, iyayenmu za su ce suna jin kunya, dan fari ba za a iya tuhumar shi ba, za a iya kallon dan fari ko yar fari a tambaye ta kaza ko a yi magana da ita, mother to child. It's very important, heart to heart na mother to child. Ku dinga magana da 'ya'yanku, ku dinga sani halin da suke ciki don ku taimaka musu, ku fitar da su a cikin ƙangin da suke ciki. Duniya ta zo ƙarshe, ni na sani for sure, da abin da ido na ya gani yau na san duniya ta zo ƙarshe, but still ina roƙon iyayenmu, addini ba bata hana kawai ka zo na ka ce za ka koya wa ɗanka fa tarbiyya fa yadda ya kamata fa. Addini fa bai hana ba fa. Ba inda addini ya ce fan ka haifi ɗan fari ko in kana da 'ya'ya ka dinga jin kunyar su, ba za ka iya zama da su ka gaya musu this do's and don'ts na rayuwa ba fa. Iyaye ku tashi tsaye, iyaye ku tashi tsaye, ku tashi da addu'a akan 'ya'yanku. Ku tashi tsaye, ku tashi da addu'a akan 'ya'yanku. Duniya ta zo ƙarshe, ana yin abubuwa a makarantu fa yanzu fa. Ana abubuwa fa a makarantu yanzu, abubuwa za ka hana kai uwa kana ganin cewa kana so ka ba 'ya'yanka tarbiyya, ka hana su fita unguwa, ka hana su mu'amala da yaran unguwa, ka hana su yin kuma ka ce daga makarantar boko sai islamiyya, ku dawo gida a kulle gida. Wallahi abin da yaran mu suke koya a makaranta yanzu, wallahi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya faɗin sunan makarantar a social media ba, amma a shirye nake in handle over 'ya'yan nan da gare ku. Ku yi musu, ba wai a musu yara ƙananan ma me za a iya musu ma shekara 7 7, a zo nan da su a scanning roots ɗin abin, kuma a bi duk makarantun gwamnati na primary da na secondary, a bi roots. Ay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.